Sai Ahlus sunna, sai wanda ya yarda da sunnar annabi kuma ya yarda da annabin ya fi kowa. Amma an banda bankaura da shirme ka ce wani abu ya fi na annabi, kuma wai a lokaci guda ka ce wai annabin ya fi wani, a ƙarya kake, wannan tufka ce da warwara. In ka yarda annabi ya fi kowa, to komai nasa ya fi na kowa. Wannan ita ce ka'ida. Amma matuƙar ka ce ga wani abu na wane ya fi na annabi, to a fakaice ta kake wane ya fi annabi. Ko baka faɗa da bakinka ba, wannan shine abin da zuciyarka take so ta ce. Duk mai hankali ya fahimci wannan. Amma har wani ya zo yana wani falsafa, ai ba inda malamai suka ce in annabi yayi abu wannan yana nuna abin ya fi kowa. To malaman ai masu hankali ne, mahaukata ne? Yanzu kai in ba mahaukaci ba ne jira kake sai an gaya maka haka? Yanzu mai hankali yana jiran wai a ce masa annabi ya fi kowa, na annabi ya fi na kowa? Mai hankali yana jiran wannan? Mai imani yana jiran wannan? Alfazazi fa sai ce ya ce li taqsisihi fawqa al-khususi maziyatun sanatu ilaiha qismatun azaliyatun. Yace ai zaɓin da Allah ya masa wannan ya nuna tun fil azal ya fi kowa. Haka ya ce ana sayyidu waladi adama, ni ne shugaban in adam a komai komai. In ba annabi ba ne to zaka iya finsa ta wani waje ya fika ta wani waje, amma shi annabi ta kowace fuska ya fika. Kuma abin da zai baka mamaki, wai mu yan izala da muke faɗar wannan, kuma mu ake cewa makiya annabi, amma shi wanda yake ganin na wani ya fi na annabi wai shine masoyin annabi. Dan Allah ina ake wannan lissafi in ba a garin nan ba, in ba a Najeriya ba? Ina ake wannan lissafi? Mu kullun ca muke ayi na annabi, mu tara masa mabiya muke, su kuma tsakuran mai suke yi. Ko ka ce na annabin ne kai, in baka raɓu shehinsa ba, baka cika ba, shi ma wancan sai ya kwasa ya kai wa nasa shehin, wancan ya kwasa ya kai wa nasa. Mu ka ta muka a tsaya a nan, da mu da Shata mun tsaya ga Annabi Muhammadu. Kun san asalin yadda Shata ya wannan waƙar? Malam Abubakar Mahmud Gumi ne ya sa shi ya yi ta. Da ya waƙar dan sallah da salatul fati, sai je gaida Malam Abubakar Gumi, sai ce a ni ba za ka zo gaishe ni ba, bayan kayi kaza kayi kaza. Ya ce to haka ne, ya ce ba komai malam za a wanke. Shine mun tsaya ga Annabi Muhammadu. Dan su malamanmu ko kai ƙoƙari ake yi, ko kai mashirmaci ne a mai da kai ne daidai. Shi yasa malam ba da abin da bai da'awa ba, yayi da'awa a sojoji, yayi da'awa a 'yan sanda, ma'ana da yawan mutanen da suke ba akan daidai ba a kowane ɓangaren rayuwa za ga yayi tasiri a rayuwarsu. 'Yan kasuwa yanzu abin da Alhaji Ahmadu Cancan gida Allah ya ji kansu da rama yake faɗa, hidimar da yake wa karatuttukan Malam Abubakar Gumi bayan rasuwarsa, duk abin da aka ce na Malam Abubakar Gumi Alhaji Ahmadu Cancan baya wasa da shi. Sai yake ba da labari, ya ce da yana sana'ar sai da giya, yana da kamfanin giya. Ya ce to amma idan lokacin zakka yakan raba wa malamai zakka, ba wanda ya taɓa masa tsawa ya ce masa baka daidai. Ya ce amma idan ya kawo gidan Malam Abubakar Gumi sai ya ce a ɗauka a mai masa da kayansa, ba ma ci, ba ma karɓar irin wannan. To wallahi sanadiyar wannan Allah ya shirye shi. Ya ce to da haka shi bai ga abin da zai wa wannan bawan Allah ba face sakamakon shiriya da Allah ya masa ta sanadiyarsa ya ci gaba da yaɗa wannan shiriyar sauran mutane ma su samu. To kaga wannan shine ake fatan rayuwa, wannan shine ake so ka zama a cikin rayuwa. Yaya wanda yake tare da kai ba akan daidai ba, wani tasiri kai masa na dawo da shi kan daidai? Amma abin mamaki ni kullum in lokacin Kirsimeti yayi, mamakin da nake wa musulmi, wai magana suke akan cin abincin Kirsimeti ko rashin ci, ba fa magana akan wai su musuluntar da su ba. So abincin ne yafi damun. Zaka samu wani shekara 20 ana kawo masa abincin Kirsimeti, amma bai taɓa tunanin ya ce musu su musulunta ba. Manzo Allah fa rashin lafiya yaro ba Yahude yake yi, yaron nan ba Yahude mai yi wa annabi hidima ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi a tsakiyar unguwar Yahudawa, sun yi mamaki, kamar ka ce a tsakiyar sabon gari a ga limamin Kano ya je gaida wani inyamuri ko wani arni, limamin Kano ya je gaida wani misali. To haka manzo Allah ya shiga tsakiyar unguwar Yahudawa ya je gaida wani yaron da ba kowa ba saboda bai da lafiya. Yaron yana zuwa yana annabi aiki a gaban Yahudawan, sun yi cincirin dofa sun zo kallo, abin mamaki, yau annabi a unguwarmu, ga Yahudawan, ga uban ba Yahudan, ga su sun yi cincirin do, amma manzo Allah bai ji kunya ba, bai yi shayi ba a gaban kowa.
Ya ce kai yaro ka musulunta. Amfani ake da dama. Da kaga kun kulle da wani Kiristofa, wani kaza, ya yadda da kai a kasuwanci, zai iya baka kaya ba tare da ya san gidanka ba, ya yadda zaka dawo masa da shi, to ka samu damar kai masa da'awa. Sai ka ce kaga wannan mu addinin mu ne ya koya mana. Amma kawai sai lokacin Kirsimeti ya zo, ai ina ci, sai kai ta ci, sai mu ga wace tsaya zai maka, me zai maka, ba abin da zai maka. Mun mamaki wallahi, abin takaici. Wai musulmi ne yake rubutun wai za a ci abincin Kirsimeti, kar a ci abincin Kirsimeti. Ba wai a musuluntar da su ba, a nuna musu da'awa ba, a nuna musu kyawawan halaye ba, a nuna musu wannan abin ba mu ba ne, addinin ne. Ai ni ma yana bani ina ci, ina bashi yana ci, to ai kai naka ya ci halal ne. Yanzu mutumin da ka bashi naman rago ya ci, alhalin yana cin alade yana cin kare, promotion ya ko demotion? Amma kai kana cin rago da aka yanka ba mushe ba, sai ya dawo da kai cin alade, gaba ka ci ko ba? Wannan ya kamata? Wannan sakarci ne. Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Kuma mas'alar tana da bambanci 100%. Ka karanto ayoyin da suke nuna cin abincin su ne yau da kullum da kuma wai maganar cin abincin Kirsimeti ka gwama, ai wannan kwaɗa ne. Shi fa cin abincin Kirsimeti, manufar abincin ranar da aka yi wa Allah haihuwa shine fa kake ci. Amma har a samu wani sakare wai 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 la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum, wai wannan yana ce an tabarruhum. To an tabarruhum ne, ai yi musu sallama a farko yafi komai nagarta. Amma ka tambaya ka ji annabi ya ne musu sallama da farko, ya ce la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam, kar ku fara musu sallama, amma in suka yi muku sai ku mayar musu, amma ba a fara musu. Da haka waccan ayar amu ce, amma waɗannan abubuwan da suke faruwa khas ne. In ka ce an tabarruhum tana nufin har abincin Kirsimeti ka ci, to kai musu sallah mana. Akwai birrin da yafi kai musu sallah an sun mutu? Ka binne su a makabartar musulmi mana, akwai birrin da yafi wannan? Ka ba su gado mana, akwai birrin da yafi wannan? To amma ba a kafa hujja da gamamman al'amari akan abubuwan da suke keɓantattu. Akwai abubuwa da suke keɓantattu, ba kai musu hukuncin kuɗin goro. Kuma yanzu idan ka buɗe wannan ƙofar, to ina magana wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Wannan ka'ida ce ga mamiya Allah ya ba mu. Duk abin da yake na alheri ne mu haɗu da juna mu yi, duk abin da nake na sharri ne, ba wai sai Kirista ba, ko musulmi ne dan uwanka zai yi abin da ba daidai ba, kar ka goya masa baya. Yanzu akwai goyon bayan da yafi yana bikin Allah ya haifi ɗa, kana cin abincin kana dariya kana murna, ko ka ci kake kana kuka? Kuma sai ka zo kana ashhadu an la ilaha illallah, ƙarya kake, kai ma ba shi, kai ma baka yadda Allah ɗaya ba ne ba. Inda ka yadda Allah ɗaya ne, ba za ka haɗu da waɗanda suke cewa Allah yana da yawa, kuma sannan a ranar bikin wannan Allah yana da yawa kuma har ka ci abincinsu ba. Da haka wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Ya kamata mu gane lalacinmu da ragwancinmu ta fuskar da'awa yayi yawa, yayi yawa wallahi. Lalacinmu da ragwancinmu ta fuskar da'awa, yaɗa alkhairi yayi yawa. Yau ta kai ba wai Kirista ba mu tallata masa musulunci, ƴan uwanmu da muke tare da juna fa ba ma iya nuna wa kanmu daidai da ba daidai ba ta hanyar nasiha. Shi yasa yanzu in aka yi ba daidai ba kai magana ko to kai ina ruwanka, kai shiru mana dole. Wannan irin sakarci wata al'umma ce wannan. Allah ya gaya mana Yahudawa duk gatan da Allah ya musu da annabawan da ya sa a cikinsu ya tsine musu ne saboda wannan. Ana saba wa Allah kowa ya ja baki ya shiru. Lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Allah ya gaya mana kissar alladhina atadaw minkum fi sabt was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anil su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin bi'sin bima kanu yafsukun falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah subhanahu wataala ya ce gaya musu labarin wannan al'ummar da take gefen teku Wasu mutane ne daga cikin Yahudawa a gefen teku suke rayuwa, masunta ne, sana'ar su suke na kamun kifi. To a aƙidar Yahudanci ranar Asabar ba a aiki. Sun ce wai Allah ya halicci duniya a kwana 6, ya gama Juma'a, Asabar ya huta, da haka dole su ma su huta. Da suka ɗora wa kansu sai Allah ya ɗora musu. Duk da ƙarya ne, Allah bai gaji ba, ballantana maganar hutu. Amma tun da kun ce haka, shikenan sai Allah ya ce to shikenan ku huta mu gani. To sai Allah ya jarabce su, sai ce to ku daina kama kifi ran Asabar. To amma ran Asabar ɗin sai kifin ya fi zuwa. Inda sun ɗora wa kansu, Allah zai gwada sai ya gani da gaske suke. Ranar Asabar sai ka ga kifi kamar za ka sa hannu ka kama, amma kuma an ce kar a kama. To sai suka koma suna wayo, sai mutum kowa sai ya ja rariyar ruwa zuwa gidansa daga teku. In ran Asabar ta yi sai su zo su tasa kifin, su tasa ya shiga rariyar gidansu sai su daddatse, wai ba za su kama ba. Lahadi tana yi sai su kwashe. In an yi magana sai ce ai ba Asabar muka kama ba. To wasu daga cikinsu masu hankali suka gano wannan abin akwai haɗari, Allah ba zai kyala wannan ba. To shine sai suke musu wa'azi, ku daina. To shine waɗansu suka ce ina ruwanku, tsuntsun da ya ja ruwa ba shi ruwa zai doka ba, ba kabarinsu daban ba, kaza kaza. Duk irin wannan shiriritar da yau muke gaya wa junanmu. Bayan Allah ya ba mu ka'ida, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitinar da in wasu suka jawo ta ba su kadai za ta ci ba, sai ta game kowa, sai kowa ya ji a jikinsa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya sa waɗanda suke wa'azin suka ce musu mu muna yi ne don mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana, ko ba komai in an je lahira Allah ya tambaye mu duka, me yasa a garin ku ake kaza ake kaza, Allah kai shaida ne mu ba mu shiru ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ce da muka tashi kama su da azaba, da waɗanda suke su ɗin da wanda suka ce kar ai wa'azi, duk sai muka gama da su. Amma waɗanda suke cewa a daina su kaɗai muka ƙyale. Dan Allah wannan bai nuna maka cewa amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar shine abin da Allah yake so ba? To wannan shine abin da muka rasa a yau. I junan mu ba ma iya gaya wa junan mu gaskiya. Iyaye ba sa iya wa ƴaƴansu faɗa, ƴaƴaye ba sa, maza ba sa iya wa matan su faɗa. Kowa ya zauna sai abin da ya ga dama, kowa a bashi abin da ya ga dama, kowa ya iya allansa ya wanke. Shi yasa ba za mu ga da kyau ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata a hadisin Imam Ahmad, sayyidina Abubakar ya ji wani yana karanta ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Yana fassara ta da wai kowa ya ta kansa, ba ruwan wani ya wani wa'azi, ba ruwan kowa da kowa, mahaukaciya ta yi bakuwa. Take sayyidina Abubakar ya hada lacca ya ce ku mutane kuna fassara ayar da wallahi ba haka annabi ya fassara mana ba. Ka je tafsirin Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan ayar cikin suratul An'am. Sayyidina Abubakar ya ce wallahi na ji annabi akan wannan mumbarin yana cewa ko ku rinka umarni da kyakkyawa, ko ku rinka hani ga biran aikata mummuna, ko ku rinka kama hannuwan mabarnatan cikin ku kuna hana su, ko kuma ya kusa Allah ya game ku da azaba, ya rufe muku ƙofofin sama, ku yi ta roƙo kuma ya ki sauraron ku. Da haka dole dole al'ummar musulmi al'umma ce ta nasiha. Ka kira wanda kake da ikon ka kira shi zuwa ga daidai, ka yi wa'azi ga wanda kake da ikon ka yi masa wa'azi zuwa ga daidai. ‘Ya'ya su wa'azantar da iyayensu, iyaye su wa'azantar da ‘ya'yansu. Hikimar da yasa Allah ya kawo mana kissar Ibrahim da babansa fa kenan, dan a nuna mana wa'azin uba gawa ɗa ga uba. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا har izuwa ƙarshe. Hikimar da yasa fa Allah ya kawo mana kissar Luqmanu da Nuhu dan a koya wa iyaye wa'azin ‘ya'ya. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Amma duk mun shura wannan, kuma mu ɗauka za mu zauna lafiya, kuma mu ɗauka za mu mutu mu je mu same su a aljanna. Ta malam ƙala rawi ce gidan gwamna ne? Ko gidan gwamna a ce maka zo ka shiga ƙofar, ballantana aljanna Allah yanzu an ce maka ba ina take baka san ina take ba, ballantana a ce wai zaka je. Haba Alaji, haba Alaji. Yo ba wai sayyidina Abubakar ba, ba Umar ba, ba wai Annabi Ibrahim Nuhu ba, ko ɗan hizba unguwar kai ko ɗan bijilanci ɗin unguwar ku aka ce za ku shiga aljanna tare, kai ka san ƙarya kake yi. Ya kwana yana gadi, kai ka kwana kana sharar bacci, kuma ka ce za ku shiga aljanna tare. Ya kwana yana zuwa yana sadaukar da rayuwarsa wajen hana barna, Kai ba ruwanka ma, abin bai dame ka ba, kuma ka ce za ku mutu ku shiga aljanna tare. Gaskiya mu canja tunani. Mutanen da suka shiga aljanna ba da bacci irin namu suka shiga aljanna ba. Sun fi mu sanin daɗin duniyar nan. Sun zo lokacin duniya tana kwance, amma suka rakice jin daɗinta suka zaɓi Allah. Inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysa li hayyin watana ja'aluha lujatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufna. A lokacin su dare ya fi tsawo, amma suka hana idan su bacci. Tatajafa junubuhum anil mabaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. A lokacin su babu insecurity, dan haka sai suka yi amfani da damar wajen yawon da'awa, duk lungu da saƙo sun je. A lokacin su kaza, a lokacin su kaza, sai suka yi amfani da damammakin su wajen alkhairi, wajen yada alkhairi, wajen dasa alkhairi. Suna son garuruwansu, suna son danginsu, suna son ƴan uwansu, amma suka baro garuruwansu suka taho duniya don su zo su kawo saƙon annabi. Yanzu sai ka je ƙasashen Afirka kai ta jin sahabiwa ne a nan ya mutu, sahabiwa ne a nan ya mutu. Sahabban da suke Afirkan nan bila adadin, lokacin ba jirgi, ba mota, ba komai, da ƙafarsu suka taho, da ƙafarsu suka taho. Wata rana sahabbai sun taho gefen ruwa, suka taho teku ta sha gabansu. Ɗaya daga cikin sahabbai, na manta wane ne, ya nuna karama, ya ce kai ruwa, ka sani saƙon Allah za mu kai, saƙon manzan Allah za mu kai, kuma kai bawansa ne, kai bawan Allah ne. Da haka in ka yadda ka hana mu kai saƙon annabi, ruwanka. In ka yadda ka hana mu kai saƙon Allah, ruwanka. Yayi bismillah ya hau teku, ya tsallaka teku da kafa. To irin wannan ya faru bila adadin, bila adadin. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.